Rasa tauhidi to ya yi asarar da babu irinta. Ba abin da za ka yi wa Allah, Allah maɗaukakin sarki ya tausaya maka wanda ya kai tauhidi. Shi ya sa ma Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa cewa walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce walaqad haƙiƙa ba'asna fi kulli ummatin rasula, duk al'umma an aiko musu da manzo, kowace al'umma sai da aka tura mata manzo. Wannan manzon kuma idan ya zo, kashin bayan wa'azinsa abin da ya fi komai muhimmanci shine an ibudullaha, ku bauta wa Allah, wajtanibu taguta, ku nisanci gumaka. Duk inda yake saɓo ne wanda yake bautan wani Allah, ko a ainihin kuduri na zuciya, ko a magana na baki, ko a aiki na gaɓoɓi, Allah mai girma ɗaukaka ya ce kar ku yadda ku yi. Domin duk yadda kake jin ka iya sallah, duk yadda kake jin kana da ciyar da dukiya, duk yadda kake jin ka tafi aikin haji ka je ka maimaita, duk yadda kake jin ka damu da iyayenka, ka ɗauki nauyi da hakokin da ke kansu ka biya, idan ka mutu ba ka da tauhidi, to ba ka da wani tabbacin samun rahamar Allah ko kaɗan. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa walaqad uhiya ilaika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wa Annabi walaqad haƙiƙa ya Muhammad uhiya ilaika, an yi wahayi gare ka. Malamai saboda girmama manzan Allah da kuma sanin matsayinsa, ba wannan abin da ake faɗa ba abin da zai yi ba ne, sai a ce wal muradu bihi ummatuhu wal muradu bihi gairuhu. Amma bil haƙiƙa Allah ɗin da ya gaya masa ɗin ya isa ya gaya masa haka. Kuma da shi yake yi. Allah ya ce masa walaqad haƙiƙa uhiya ilaika, mun yi wahayi gare ka, alladhina min qablik, mun yi wahayi ma annabawan da suka gabace ka, cewa me? La in asharakta, wallahi in kai shirka, la yahbatanna amaluk, duk wani aikin ka kake zato kai alheri zai lalace. Sannan kuma wala takunanna min al-khasirin, zaka zamo cikin masu asara. Shi yasa malam da ya mana wa'azi ɗazu ɗazu ɗin nan sai da ya yi magana akan tauhidi, ya kuma nuna mana duk mutumin da ya yi rayuwa idan ya rasa tauhidi to ku ce masa sori, ku tausaya masa. Babu wani abu da za ka yi ka burge Allah, Allah ya tausaya maka in ba ka da tauhidi. Shi yasa a hadisul kudusi Allah mai girma ya ɗaukaka yake cewa yabna adama innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrika bi shay'a la ataituka bi qurabiha magfiratan. Wa mai girma ɗaukaka yake cewa ya kai ɗan Adamu, da za ka zo gare ni cike da ƙasa na kurakurai, amma a cikin kurakuran nan naka an duba an bincika ba shirka, ka tabbatar da hakkin tauhidi na bauta Allah, baka yi shirka ba. Allah ya ce ni kuma sai in zo da gafartawa ta da jin kaina da rahama da tausayawa, gwargwadon wannan zunubin naka in share shi sai in kai aljanna. To wanda ya rasa tauhidi ya yi aikin banza. Akwai malamai da yanzu suke wa'azi suke ƙoƙarin kore tauhidi. In kana magana akan a tsaya akan kyakkyawar aƙida, sai ka je an ce maka ai an wuce wannan wajen. To jama'a, idan aka wuce karantar da tauhidi a musulunci, ina za a je? Babu sauran tafiya ai. Daga an wuce karantar da tauhidi to an fita daga addinin musulunci. Saboda haka mutum bai da kyakkyawar aƙida, yana shirka, yana abubuwa marasa kyawu, amma sai kaga malamin da yake da'awar cewa shi ma ahlus sunna ne, yana da'awar cewa shi ma salafiyin ne, amma sai kaga yana cewa ai ba wani abu, komi ku yi da su, ai ita sallah idan kai Fatiha, kai sura daidai, kai Fatiha daidai, ka iya ruku'i, ka iya sujuda, kai daidai. Wannan fatawa ba ta malaman sunna ba ne. Wannan fatawa ba ta masu son karantar da tauhidi ba ne. Mutane da yawa suna musulmi, amma kuma a cikin musuluncin nasu sai kaga shirka ta shiga. Dole a faɗakar da su. Allah mai girma ɗaukaka yana cewa, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Saboda haka da yawan mutane suna cewa sun yi imani a masallaci, musulmai ne, amma suna da bokaye wanda su suke ganin su ne suke ba su mulki, su suke ba su dukiya, su suke masa abin da suke so. Mutum a zo a ce maka saɓa wa Allah, ya ce ya yadda ya saɓa wa Allah ɗin, ka san yana wannan, kuma ka ce a'a, duk da haka musuluncin nan nasu shine musulunci. To wannan ba a addinin musulunci na gaskiya ba, sai dai a san rai. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna mana muhimmancin tsayawa akan tauhidi, babu abin da ya kai shi. In kun lura, duk inda malam zai yi wa'azi, sai kaga ya yi magana akan tauhidin nan, ko tun daga farko, ko kuma a tsakiya, ko kuma daga ƙarshe, kamar irin wa'azin da a wannan juma'a ta jiya bayan dawowarsa daga ƙasa mai tsarki. Don haka ‘yan uwa musulmi, ba yadda za a yi musulmi su zauna lafiya in ba su da tauhidi. Allah mai girma ɗaukaka ya yi mana alkawari, in muna da tauhidi, wallahi zai ba mu tsaro, zai mana maganin kowace fitina, zai ba mu mafita daga dukkan kunci. Allah mai girma ɗaukaka ya faɗi haka na inda yake cewa, wa'adallahu alladhina
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا فمن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
To da yake lokaci ya yi, mun ji alkawarin Allah zuwa gare mu, amma a ƙarshen duk wannan alkawari, zaman lafiya, tabbatar da addini, ya amintar da mu daga tsoro, sai ya ce, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Don haka idan muna son zaman lafiya, ci gaban tattalin arziki, kwanciyar hankali, mu koma kan tauhidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos, Ustaz Talhatu Abubakar Kantana, Honorable, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci, Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mishi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Kogi, Ustaz Daud Salahuddin, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Julaibib Musa daga Gombe ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى أمته على كل خير وحذرها عن كل شر. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji makaɗaici, mahalicci, Ubangijin kowa da komai, wadda ya kaddari haɗuwarmu a wannan birni na tarayyar mu ta ƙasarmu Najeriya, a wannan lokaci, a wannan dare, a wannan farfajiya. Muna gode masa bisa wannan ni'ima da ya mana. Bayan haka, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin ƙara wa babban malaminmu, ubanmu, wadda ya jagoranci wannan tawaga a wannan lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya da imani, ya ƙara masa ƙwazo da haƙuri da juriya, ya ɗaura shi akan maƙiya na ciki da na waje, ɓoyayyu da wanda suke sarari. Allah ka ɗora malaminmu a kansu. Muna roƙonka ya Allah, masu taimakawa malam a matakai guda uku nan, majalisar malamai da na ainihin agaji da na ainihin gudanaswa. Muna roƙonka ya Allah ka taimaka ma wa'innan jama'a tamu ya Allah. A matakin nan guda uku ya Ubangiji, muna roƙonka taimakonka, Allah ka taimake mu. Sa'annan kamar yadda muka sani, ainihin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ƙungiya ce wacce aka asasa ta da ainihin ikon Allah ta dalilin fadilatu ko kuma Sheikh Ismailu Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta wa malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran manya-manyan kakanninmu a imani, maluma wanda suka gabace su. Muna roƙonka Allah ka fi mu sanin su, Allah ka yafe musu, Allah ka jibinci bayansu. Sannan kamar yadda muka sani, alal haƙiƙa mun taru ne a wannan wuri domin mu zo mu ainihin wato taimaka wa junanmu wajen neman aljannar mu. Ta wani hanya? Ta zuwa wajen ba da gudunmawa domin ci gaban addini ta hanyar raya ilimi, wadda ba sai an gaya mana ba, muna ta ji ga wa'azoza muna sha a gun manya-manyan malumanmu suna nuna mana muhimmancin wannan aiki, wadda alal haƙiƙa abin da yake sananne ne, ba sai an sake gaya mana ba. To muna roƙonka ya Allah, Allah ka sa mana hannu, Allah ka dafa mana. Yadda ka saba ba mu nasara, Allah ka ƙara mana nasara. Waɗanda za su ba da gudumawa, Allah ka turo mana su, Allah ka sa su ba da gudumawan, kuma Allah ka ba mu ikon wato ainihin samun abin da muke nema domin ciyar da addinin mu gaba. To alhamdulillah, za a yi mun haƙuri malam, zan ɗan juya zuwa harshen Yarbanci domin ainihin fa'idan li ta'ummul fa'ida. Alhamdulillah, mo dúpẹ́ fún Olúwa wa, Olúwa gbogbo ẹ̀dá, ẹni tí ó ní sánmà àti ilẹ̀, Ọlọ́run ọba tó dá wa, gbogbo ọpẹ́ tiẹ̀ ni, a dúpẹ́ fún ọ, fún agbára àti àlàáfíà àti àkókò tó fún wa láti jẹ́rìí èní tí í ṣe ìjọ 6 oṣù keje ọdún hijira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam láti ìlú Makkatul Mukarrama lọ sí ìlú Madinatul Munawwara, 1434, Alhamdulillah, 44.
Èyí tó dọ́gba pẹ̀lú ọjọ́ 28 oṣù kínní oṣù ọdún miladi Anabi Isa ọmọ Mariam alayhi salam, 2223. Alhamdulillah, àwa la wá péjọ ní ìlú Abuja, ìlú tó jẹ́ kápítà orílẹ̀-èdè wa Nàìjíríà, lábẹ́ àkóso ìjọ Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, èyí tí Ọlọ́run Ọba tó fún olóògbé bàbá wa Sheikh Ismail Idris bin Zakaria lágbára láti dá ìjọ náà sílẹ̀ láti wá fi ran ẹ̀sìn Islam lọ́wọ́, ẹ̀sìn ẹyọ kan ṣoṣo tí Ọlọ́run Ọba tó ní inna dina indallahi Islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
To Alhamdulillah, èyí báyìí àwíjàre àti ìfọ̀rọ̀múlẹ̀ nínú tírà Alukur'ani, èyí tí Ọlọ́run Ọba tó òun fúnra rẹ̀ ló sọ kalẹ̀ láti fi tọ́ wa sí ojú ọ̀nà tààrà. Alukur'ani tó yẹ pé kò sí irọ́ nínú ẹ̀, Alukur'ani tí Ọlọ́run Ọba tó yẹ pé òun fúnra rẹ̀ ló mú nípa láti sọ, òun ló ń sọ fún wa nínú Alukur'ani, ó ní inna dina, dájúdájú láìsí tàbí ṣùgbọ́n, adin, ẹ̀sìn tá a pè ní ẹ̀sìn tí Ọlọ́run ní òun dá wa láti wá ṣe nílé ayé, tó yóò gbà lọ́wọ́ wa, tí ó fi dá wa wò, tí ó fi ṣe ìṣirò iṣẹ́ wa ní ọjọ́ ọ̀la, ọjọ́ ìgbẹ́ǹde alkiyama, ó náà ní al-Islam, ẹ̀sìn Islam. Torí náà ìjọ yìí báyìí, láti ọjọ́ tí bàbá wa olóògbé Sheikh Ismaila Idris bin Zakaria, kí Ọlọ́run fọ̀run kẹ́ bàbá wa, látọjọ́ tí bàbá yìí ti dá ìjọ náà kalẹ̀, wọn ò ṣiṣẹ́ kúrò lórí níta dá ìjọ náà fún. Òun náà ni láti wá pèpè lọ sí ojú ọ̀nà Ọlọ́run Ọba. Ẹ wo bàbá wa tí mo fi orúkọ wọn, tí mo fi ìmáàna tọ̀wọ̀tọ̀wọ̀ dárúkọ wọn, àwọn náà ni Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Àwọn ni khalifa bàbá tàkọ́kọ́. Iṣẹ́ tí wọ́n gbé, àwọn náà gbé ẹsẹ̀ lórí iṣẹ́ tí bàbá wa tọ̀hún olóògbé tí wọ́n gbé kalẹ̀, òun náà làwọn ń ṣe. Mò ń bẹ Ọlọ́run Ọba kó dákun, kó bá wa bò wọ́n láṣìírí, kó fún wọn lálàáfíà, kó ṣọ́ ìmánì wọn, kó gbé wọn lé orí àwọn ọ̀tá. Láti ọjọ́ tí bàbá yìí ti gun orí àlééfà, ohun tí wọ́n ṣe tí ó mú kí iṣẹ́ ẹ̀sìn Islam kó gbòòrò sí i, òun náà ni bàbá yìí ń ṣe. Ẹ wò ó ní àpèjúwe, láìpẹ́ yìí ni bàbá yìí dé láti ìlú Maka. Wọ́n látàárọ̀ látijọ́ tí wọ́n ti dé, wọ́n dé ní ọjọ́ Thursday. Gbàrà tí wọ́n dé báyìí, ó di ọjọ́ Friday. Wọ́n lọ sí mọ́sálásí, wọ́n lọ ṣiṣẹ́ Ọlọ́run. Friday yẹn, ọjọ́ kejì Saturday, ẹ wo ibi tí wọ́n wà lẹ́nìí. Bí wọ́n ṣe dé, wọn lọ lé lọ sùn, wọ́n tún gbà náà bíi Kùzàfẹ́ lọ́hùn, ibi tí à ń ti ń kọ́ Islamic Center wa. Àwọn náà tún lọ wo iṣẹ́ tí wọ́n dá kalẹ̀. Ẹ wo iṣẹ́ tí bàbá yìí ń ṣe, kò sígbà kan, wàláhí súnmọ́tàlá, over 32 hours ni wọ́n lò tí wọ́n tiẹ̀ jókòó lẹ̀ tí wọ́n sùn. Ẹ wo ibo làwa wà, ẹ̀yin ọmọ ìyá mi ní Yorùbá, àwọn olówó wa, ibo lẹ wà? Ẹ dákun, ẹ já jáde wá láti wá ran iṣẹ́ Islam lọ́wọ́. Ohun tó lọ́n dá wa fún nu. Mo rí pé àwọn timekeeper wa ti dìde, torí náà màá dùn bí báyìí, insha Allah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Tọpẹ́ masalasi. Alhamdulillah. Mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Kogi, Ustaz Dawud Salahuddin, ya gabatar mana da wa'azi na Musulunci da Yarbanci. Allah ya saka masa da alkhairi. To tun da an Yarbanci, yanzu kuma sai a yi Inyamuranci. Yanzu za mu kira shugaban majalisar malamai ta jihar Enugu, Ustaz Ibrahim Muhammad Ugo, domin ya zo ya gabatar mana da wa'azi na Musulunci da harshen Igbo. Kafin ya iso, za mu kira Hafiz Muhammad Mahmud daga Zaria, jihar Kaduna.
ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma. Sai ka sa rawani, sai ka sa rawani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anyị ji ohere nwe kpoje n'eze eto keke enyemaka. Anyị na-ayọ Chukwu kere ụwa niile, Chukwu kere onye kere nta ma ya nwee chile. Ya bụ anyị na-efe n'aka, ya bụ anyị na-achọ enyemaka. Ya bụ onye kere ụwa, ya bụ onye kefutere anyị n'elu ụwa. O nweghị o kefute na anyị ga-abụghị maka ka anyị bịa fee nye n'elu eziokwu. Onye ile eze eto okenye n'aka ọ ga-abụ ezigbo mmadụ, ọ marụrụ ofufe bara ekwensu ga-ara adịghị anụ n'onye ahụ enwe ezigbote eme uru n'elu ụwa. Anyị mara amara na ndụ nwa anyị nọ n'ime nye bụ just for temporal. Ọnọkata mbọchị daga anyị ji abịa anyị nwa ile na-aba anwụchiama. Te ndị na-ahụ m na TV anwụchiama. Te ndị na-ahụ m n'ịntanetị anwụchiama. Te ndị na-ahụ m na phone anwụchiama. Te ndị ile na-ahụ anyị na redio naanị anyị na-ekwu anyị niile ga-anwụ. Sọọsọ ihe naanị jekọja aghọta bụ ezigbo ihe anyị metere. Oyi onye metere na ya na ihe nke jekoja ahụ n'ime ili. Onye metere ezigbo ihe na ọja ahụ ezigbo ihe. Onye mere eji ihe na ọ bụja ahụ eji ihe. Chukwu ya ka anyị bụla mere eji ihe. Anyị na-ekele onye isi anyị bụ ya bụ onye doziri anyị ụzọ nụwa. Onye ndu ụzọ bụ ya bụ onye kefutere ụzọ nụwa anyị nọ n'ime nye. Nke uru ihe otu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. Ihe ha na-ekwu maka ya bụ ịgbakwasị ụkwụ n'elu ofufe Chineke site n'ime nkụzi ihe mmadụ ji amụta, site n'ime mgbakwasị amamihe enya, maka na o nweghị ka mmadụ ji esije mma ihe ọ ga-ama ga-abụghị site n'elu mmụta. Eze etokenye na-aka obi chemerudu nke nye ezigbote mee ihe ọrụ na anyị na eze etokenyere aka ndị ọ hafụrụ n'azụ ha na-eyizu eyizu. Onye isi anyị Ashek Asani Yahaya Jingir na ndị otu azụ ya site n'ụzọ mpakala eto ya bụ site na ndị na-enyere aka n'ọfịs nke nye, site na ndị ọzọ na-enyere anyị aka na mpakala ọha bụ ya bụ administration, na site na ndị ọzọ na-enyere anyị aka site n'ụzọ ndị na-akwado ndị enyemaka ndị na-enyere anyị aka kọrọ gagide ndị ya first aid group. Eze Toke gọzie ihe niile, dozie ọha ile n'ụzọ ndokwa. Anyị bụ ụmụ ha ndị ha zụrụ ka anyị ya ga-afụta bịa bụ representative, maka na ha ga-abụ ma nna ma anyị ga-abụ nwa. Adị m sure na eze Toke nyere anyị ka anyị ga na-eso ya n'azụ n'obi adịghị aṅụrị. Chikwunye aka ka ndị nwụgọ mara na ha bụ ndị na-ede anyị na anyị bụ ndị so ha n'azụ ka Chukwu anyị ile na Jannatul Firdaus ụbọchị ikpeazụ. Anyị mara amara ndị mmadụ, anyị mara na eze Etoke kefutere anyị kere anyị site n'ime ezigbote echiche. Chukwu laikere anyị, ọ lọvụrụ anyị. Chineke hụrụ anyị n'anya ofuma kpatara na ọ na-adụ anyị ndụmọdụ mgbe niile, dịka ọ na-agwa anyị n'ihe ga-adịghị anyị na ya nụnwe n'ọdụghị ya bụ Chukwu oyi ma ya chọọ ka ọ dịrị anyị na mgbe anyị nọ. Ụzọ mkpagbu na ya abụghị onye mkpagbu na ya abụghị onye mmegbu ma ya chọọ ka ha megbudo onwe anyị. Ụzọ ile eji ede anyị ndị n'ihe ile Chukwu sịrị anyị mebie edo anyị. Ihe ọba ihe eji ada anyị ọyị ka ememe na anyị mee eji adị ndị banye ma anyị memene ha. Ya bụ na anyị bụ ndị mmadụ, anyị bụla emele ka anyị mee omume ka ndị anụmanụ. Anụmanụ enweghị tarịgba, anụmanụ enweghị dọkịta, anụmanụ enweghị anaghị edozi ihe na-eri eri maka na ha bụ anụmanụ. Ihe dị iche na anụmanụ na mmadụ bụ ọgụgụ isi Chukwu nyere anyị. Anyị bụ mmadụ yizu ọgụgụ isi Chukwu nyere anyị so that ka ọ bara anyị n'uru. Ụwa anụnwa bụla arala anyị, ndị ụra ndị ajọ mmadụ bụla arala anyị.
Anyị mara na Eze Etoke doziri anyị n'elu ụzọ Siratullahil Mustaqim, ụzọ ezigbo ụzọ nke ọ bụ anyị soro na anyị ga-enweta irire n'elu ụwa nụ, anyị ga-enweta akọ na uche, anyị ga-enweta ezigbote mesheri mgbe ndị ezigbo mmadụ nọ mbọchị nke ikpeazụ na anyị ga-aba alaeze nke Chineke site n'ime urunye. Ụwa bụla arala anyị nke anyị ga-ahafụ ezigbo ụzọ nke Eze Etoke tọbe na anyị, anyị ga-esoro ụzọ nke ekwensu. Ekwensu abụghị ezigbo okike ebe ọ bụ maka na ọ bụ onye elufu na Eze Etoke isi Chineke were wee va n'ọnụ wee chụfu anyị ma alaeze nye wee dee anyị nka na na onye ile soro ekwensu na ọ bụ jekọ ya ba n'ọkụ ma ụbọchị ikpeazụ ka anyị chitete n'elu ụwa nwa na ezigbo mmadụ ji amara onye hụ abụghị ezigbo mmadụ bụ ọ bụ. Eze Etoke doziri anyị ka anyị megide ezigbo omume, ka anyị sogide ezigbo ụzọ. Eze Etoke ga na-agwa anyị n'ime Al-Qur'anul Karim ga na-asa anyị na ọ bụrụ na anyị jee n'ime ekwuru anyị na anyị ga-asị mgbe Eze Etoke sịrị anyị Allahu Akbar. Ana eme ka m na-eme anya Eze Etoke kwere mekwara mmemme Aminu Yusuf Abịama onye na-ahụ maka oge abet ala kulli halin na ihe m na-ekwu maka ya bụ ka anyị mara na Eze Etoke ekefutaghị anyị just ka anyị bịa bịa nọrọ n'elu ụwa just like that. Na Chukwu kefutere anyị ka anyị agaba eme ezigbo omume, fee ezigbo ofufe, menye n'onwe anyị ezigbo omume nke anyị jewoje eto onwe anyị n'ụwa nụwa ụbọchị ikpeazụ ka anyị gbaa n'onwe anyị ezigbo oruru. Anyị mara mara na ọ bụ n'elu mmụta na enyemaka ihe gbasatara lọnchin nwa nke a ji achọ ụzọ a ga-eji akwado enyemaka a ji emechile Eze Etoke nye anyị ezigboteme uru ka anyị nweta ezigboteme ego nke a ji eweje akwado amamihe, maka na amamihe agakọghị mgbe ego adịghị. Ya bụ lọnchin a ji eme Chukwu ya na albarka, Chukwu ya na nnukwute muru me Chukwu nye aka ka enweta ya chọkọ ndị nwere ka Chukwu nye aka ka etinye aka n'ime aka ịkpa ka e wefute ego aja were akwado ụzọ amamihe. Chukwu nye aka ka anyị kpughe aka anyị ka anyị bụla abụla ndị na-ejikpụta aka anyị, maka na onye ile jọrọ njọ n'ụwa nụ na ụbọchị nke ikpeazụ nọ ya ata aka n'ọnụ, maka na Eze Etoke gwara anyị sị al-yawma ya'udu zalimu ala yadayhi, mbọchị onye na-emeketa ọka bụrụ onye na-abụ onye na-ejikwude aka mbọchị ikpeazụ na ọ ji ata aka n'ọnụ mee ka ọ ji atakọ eta n'ọnụ agbakọnụ ga n'uru. Ya bụ anyị mepee ka anyị ka anyị nye ndị education aka ụzọ nkwado ụzọ amamihe anyị nye na aka anyị chịkọta isi anyị ide ide wefute ego dị n'aka ikpe anyị ka anyị were onye Eze Etoke aka anyị nyere Eze Etoke fi sabilillah ka Chukwu aga gọzie anyị. Chukwu ji agọzi anyị n'elu ụwa ma anyị ga-agọzi anyị ụbọchị nke ikpeazụ. Chukwu tinye anyị uru gbaa anyị ji anyị mere gbaa anyị ndị ile nwụrụ ndụ anyị na onwe Chukwu tinye na albarka ka anyị ga-anwụ n'ezigbo ụzọ. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum wa li sa'iril muslimin kulli dhanb wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nna ndewonu. Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Enugu, Ustaz Ibrahim Muhammad Ugo, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda zai biyo mushi baya shine sakataren kwamitin masallatai na ƙasa, Ustaz Aliyu Rashid Makarfi daga Kaduna, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Usman Muhammad daga Ningi ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah da ya mana arzikin haɗuwa a wannan wuri mai albarka, babban birnin tarayya Abuja, don haɗuwar da shugabanmu, jagoranmu, babanmu, malaminmu, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir ya kiraye mu don ilimi da ilmantarwa da aka saba yi shekara-shekara. Muna ma malam addu'a tare da mataimakinsa, dattijan arziki, da kuma sa'i na ƙasa, babban malami daga cikin manyan malamanmu na duniya, mataimakan malam gabaki ɗaya da mu ‘ya'yansa da almajirai, Allah ka haɗa mu gidan aminci. To mun haɗu kamar yadda aka saba shekara-shekara, ina roƙa mana Allah ya ɗauke mana damuwa ta duniya da lahira. Iyayenmu da suka yi tarbiyyarmu mu zanto mutanen arziki, Allah ka rufa musu asiri a kabari, Allah ka rufa musu asiri ranar hisabi. ‘Ya'yan da muke haihuwa, Allah ka yi musu albarka. Allah ka azarta mu da zuciya mai nufin kowa da alheri, ka sa ƙarshen babu wahala. Malam, muna maka fata na alheri tare da yin addu'a ga wanda ya assasa wannan ƙungiya, wanda ba dan ya kirayi wannan ƙungiya ta zanto Izala ba, da ba mu haɗu haka ba. To kalmar da zan faɗa saboda ƙarancin lokaci guda ɗaya ce. Abdulsamad ibn Abdulwahab ibn Asakir Addama min wasiya, ya ce idan ya mutu, don Allah in ci gaba da wannan aiki ta hidima a masallaci, ko da shi ban ga ya zama wani ba, idan Allah ya ga dama ni sai ya ɗaga ni sanadiyar taimakon addini. Ya ce shi sa nake wannan aikin. Ibn Asakir ce na samu damuwa, tausaya ma yaron nan. Ina kake kwana? Ya ce wuri kaza. Sai ya ji wurin akwai tausayi, ya kirayi kwamitin masallaci, ku kwashe kayan da ke sto ɗin nan, ku ba yaron ya rinka kwana, ana ba shi abinci. Ibn Asakir ya ce sai ina ba yaron nan ilimi, na ce ka zo duk ranar da take ta Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, banda Alhamis da Juma'a, duk yammacin duniya yana zuwa wajen shi ɗaukar karatu. Ya ce to darussa guda biyu a ciki. Bayan shekara 21, yaron bai shekara 40 a duniya ba, Ibn Asakir ya ce sai da Allah ya mai da yaron ya zama shugaban majalisar malamai a ƙasarsu. Shi Allah yana da ikon ya ɗauko wanda bai isa ba, kake tsammanin bai isa ba, ya mai da shi wanda ya isa. In za ka bi ka bi, in ba za ka bi ba ka haƙura. Ibn Asakir ya ce tun lokacin da na faranta ma yaron na rai, Allah ya sanya min wani alheri na kwanciyar hankali da jin daɗi, saboda na taimaki maraya. Wannan shi abin da ake nufi da education ɗin kenan. Ya ilmantar da wani yaro, yaron ya amfani duniya, ga shekarun suna da yawa ma wanda ba da labari. Makarantun da ƙungiya ta gina, Allah ne kaɗai ya san wanda suka koyi tsarki da sallah a cikinsa. Masu zuwa wa'azi da masu siyan kaset da masu bin mu a waya da masu sauraron malam duk Juma'a, abin da suke gyara na tauhidi da ɗabi'u suna da yawa. Akwai alarammomi, yadda alaramman nan abokina ya haddace Qur'ani, wallahi akwai shekarun shi ba. Akwai alaramma ɗan shekara 20, duk ƙwallon da ake a duniya su sunan ɗan ƙwallon, amma an ka tambaye shi ‘ya'yan manzon Allah sama bai san su ba. Saboda haka ina kira ga ire-ire na ɗalibai ‘ya'yan malam, duk inda muka tadda wani mai rauni mu taimake shi ya samu ilimi, da ilimi ake ɗaukaka. Yanzu ni in ba dan darajar ilimi ba, ba zan zo gaban su Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir in tsaya ba. In ba dan tsari na tarbiyya ta ilimi ba, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun na zaune a wurin, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir a ce mu yi magana, to sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri. Allah ne ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Kuskuren da na yi, Allah ka yafe mana. Malam, muna roƙa maka Allah ya taya ka, ya taimake ka, kada ya baka da Allah, muna roƙonka Allah ya ƙara malam lafiya. Ga matasa tare da mu, don Allah matasa, don Allah mu shiga agaji.
Da yawa wasu ba sa yin agaji, 'yan agaji suna ba mu sha'awa duk inda suke. In ba ka yi agaji ba za ka gaji, Allah ka raba mu da gajiya. Yadda muka haɗu a nan taron, iyaye, Allah ka sa ba a cikinmu. Allah ka haɗa mu gidan aljanna.
Amin.
Abin na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, inda ne kuskure Allah ka bani ikon gyara kafin haɗu.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin yanzu Allah ya karanta aya, duk wanda ya aiki na alheri cikin maza ko mata, sai da Ubangiji ya rantsuwa, ya ce wallahi sai ne mai rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi Allah ke ba da ita ba mutum ba. Inda mutum ke azurtawa, wallahi da mun shiga uku. Ruwan sama da gwamnati take iko da ruwan sama ba za a samu ba. Da 'yan kasuwa ke ba mu iskar da muke shaƙa, wani in yana jin haushin ka zai ce ba za a siya ma Abuja ba. To Allah ya riƙe duk abin da za mu rayu. To ba wanda zai samu wata daraja sai ya taimaki addinin Allah. A nan ake gane masu imani. Ɗaya daga cikin iyayenmu ya yi wa'azi akan taimako, cewar yanzu ana neman gudunmawa, 'yan agaji da sauran al'umma za su zaga, wani bai samu dama ba zai kawo da kansa. Za a zaga a nemi taimako, kowa ya yi ƙoƙari ya ba shaiɗan kunya, domin da an zo wannan gaba yanzu shaiɗan kuma zai fara zuga mutum. Wani in bai da naira 50 shikenan, kuma muna karɓar tsohon kuɗi ma a gudunmawa yanzu don Allah. Yawwa, kafin sabon kuɗi, kuma da sabon kuɗin mafi son shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari sakatare na kwamitin masallatai na ƙasa, Ustaz Aliyu Rashid Makarfi, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma ya ɗora da fara gabatar da gudunmawa kafin gobe mu gabatar da wannan aiki da ya kawo mu babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Allah ya ba mu fiye da abin da muke nema, kuma in ya ba mu Allah ya sanya masa albarka. Malamin da zai biyo mushi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Niger, Ustaz Alhafiz Abubakar Abu Sumayya daga Minna, jihar Niger, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Idris Isa daga Lafiya ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقيكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan gari na birnin tarayya don wannan wa'azi da aka saba da neman taimako na ilimi da ilmantarwa a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda a Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi, da musulmi da suka rasu tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa yau, muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fatar Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mu na cikin al'amuranmu, Allah kada ya bar mu da dubarar kanmu. Duk wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatar duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mu na cikin al'amuranmu, Allah kada ya bar mu da dubarar kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, muna fatar Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kada ya ba su da dubarar kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa, Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya ma kowa buƙatarsa ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikinmu, wayanda suke kwance a cikin gidaje da wayanda suke tafiya da rashin lafiya da wayanda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laifukanmu da suka gabata. To alhamdulillahi, abin da nake ɗan son in ja hankalinmu a kai shine wato amfani da lokaci da kuma yi don Allah. ‘Yan uwa musulmi, malamai na cewa ayyuka ba su karɓuwa a wurin Allah sai sun haɗa sharuɗa uku ko huɗu. Na farko, abin da ɗan adam zai aikata ya zamanto yana da madogara ga cewa Allah ne ya ce a yi shi. Na biyu, ya zamanto ya yi shi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana gane ta ne ga abun da ya faɗa ko ya aikata ko ya ga an aikata gabansa bai hana ba. Na uku, ya yi shi da ikhlasi, wato ya tsarkake niyya lokacin da zai yi wannan abun don a yabe shi ko don a zarge shi, in dai Allah ya yarda da abun da yake yi, shi kenan kawai. Wani malami na cewa ardillaha wa kafa, ka yadda da Allah kawai ya isa, baka iya yadda da mutane. Wani malami ya ce ridan nasu gayatul la tudrak, yaddan mutane wani irin gulbi ne mai zurhi, ba a kai ƙarshen shi. In ka ce sai ka yadda da mutane akan abin da kake aikatawa, to zaka zama kamar hawainiya. In ka je wurin baƙaƙe ka zama baƙi, in ka je wurin farare ka zama fari. To kawai yadda da Allah, Allah ya isan maka kawai. An tambayi Alƙali Iyad cewa ya zan yi in gane cewa ina yi don Allah? Ya ce to kada ka ƙara ƙoƙari don ka ji mutane na yabonka, kada kuma ka bari don ka ji mutane na zarginka, matuƙa Allah ya yarda da abin da kake yi. To ‘yan uwa musulmi, mu yi amfani da lokaci, lokaci tsada gare shi. Yanzu kun ga an yi muna bayani cikin wannan wa'azi, akwai mahaifinmu baban Malam Hamza da Allah ya karɓi rayuwarsa, da mataimakin darekto na ƙasa na biyu. Kun ga da a ce rayuwarsu tana nan, da yanzu muna nan tare da su wurin wa'azi, musamman shi mataimakin darekto, da yanzu muna nan tare da shi. To kun ga wa'ancan lokuta na baya, abubuwan da ya riga ya yi sun riga sun gabata. To yanzu mu da muke da sauran rayuwa fa, mu ne muke da wannan lokacin mu yi amfani da shi. Wanda ya sakaci da lokaci da Allah ya bashi zai da na sani a kansa. Malamai na cewa tsadar lokaci a wurin ɗan adam bai cika ganewa ba sai lokacin da mala'ikan mutuwa ya sallama mashi. Rannan zai gane cewa lokaci yana da tsada. Domin wani malami yana cewa da ɗan adam lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo karɓar rayuwar shi, da shi ya mallaki duniya da abin da ke cikinta, zai iya bayar da wannan duniyar da abin da ke cikinta don a bashi lokacin da za a wasa yuƙa don yanka zakara. Lokacin da za a wasa yuƙa don yanka zakara zai kai minti 3? To wallahi duk abun nan da kake gani na rayuwar duniya mai ɗauke maka hankali, da mala'ikan mutuwa zai zo lokacin nan, sai ka yi gurin duniyar nan ma da abun da ke cikinta za ka iya bayarwa a baka minti 3 don ka gyara abun da ke tsakaninka da Ubangijinka ko tsakanin abun da ke tsakaninka da ainihin sauran halitta. Saboda haka mu yi amfani da lokaci, lokaci yana da tsada. Lokacin da duk ka tsinci kanka ka samu rayuwa a kai, to dama ce Allah ya baka. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'matani magabunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce wasu ni'imomi guda biyu na nan da ɗan Allah ya yi ma ɗan Adam, amma da yawa yana fargajaji a kansu. Menene fargajaji? Wai an ba shi laya ɓata, dama laya ɓata ce, dama laya ɓata ce. To wai sai aka ba shi laya ɓata, wai aka je yaƙi sai ya manta yana da laya ɓata, sai da aka sare kanshi sannan ya tuna yana da laya, wai sai ya taɓa laya, gangar jiki ta ɓace, kai ya dinga ƙwallo. Kaga dama laya ɓata ce. To fargajaji shine bayan dama ta kuce maka ka dawo kana ina ma da na yi kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ma mutane ni'ima biyu, lahiya da samun dama. Allah ya yi ma ɗan adam ni'iman wa'annan abubuwa guda biyu, amma bai cika gane su ba sai lokacin da wannan ni'imomin suka kuce masa. Saboda haka mu yi amfani da dama da Allah ya bamu, mu yi amfani da lokaci don kada mu zo mu yi da na sani lokacin da da na sanin ba zai yi amfani ba. Larabawa na cewa fata ƙaulu laita. In ka ji an ce kaico, to damar ta kuce. To mu yi amfani da dama, Allah ya bamu dacewa. Malam ya tsaya, za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya bamu lada, kuskure Allah shi yafe. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Naija, Alhafiz Abubakar Abu Sumayya daga Minna, jihar Naija, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mushi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Sokoto, Ustaz Abubakar Usman Maber.